يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Juma'a, 17 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1448, ya kama kuma rana ta 31 ga watan 7 shekara ta 2026 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba a cikin wannan da karatun a cikin wannan littafi na Sharh Mukaffiratuz Dhunub. Malam ya lissafo ɗan su musifu ko bala'o'i da zunubi ke jawo bawa guda 13, sannan ya faɗi kuma hanyar da za a bi idan ana so a kuɓuta daga wannan musifar. Mun karanta guda tara ko na 10. Wa min uqubati dhunub annaha tamhaqu barakatul umr wa barakatul rizq wa barakatul ilm. Yana daga cikin uquba na zunubi wanda bawa ke gamuwa da shi, anna tamhaqu barakatul umr, tana shafe albarkar rayuwa. Albarkar rayuwa, zunubi na jawo mutum sai Allah ya shafe albarkar gaba ɗaya. Sai mutum ya yi rayuwa mai tsawo amma ba ta da albarka. Kai kanka da za ka zo ka zauna ka ga iyaka shekarun da kai me kai a cibin wanda za ka yi alfahari shi ranar tashin kiyama, sai ka ga babu. Baka gina kanka ba, baka gina wani ba, ba wanda ka gina. Ka gina lahiranka zero, duniyar zero, lahirar zero. Da za a tambaye ka a tsawon rayuwarka da waye da waye suka amfana da kai, sai ka rasa mutum ɗaya wanda sanadiyanka rayuwar shi ta inganta, mutum ɗaya tak. To zunubi na jawo Allah ya shafe albarkar rayuwa. Duk abin da mutum ya taɓa ya lalace, duk inda ka sa gaba matsala. Mubarakatul rizq, sannan in arziki Allah ya baka, zunubi na jawo Allah ya shafe albarkar arzikin. Ga arzikin an ba mutum, amma Allah ya shafe arzikin da ke ciki, ya shafe albarkar da ke ciki. Idan arzikin na duk kuɗi ne, sai zama ga kuɗin, amma kowa ya gani ya san kuɗin ba albarka. Dan kai kanka da kake da kuɗi ma baka huta ba, kai kanka ma baka amfana ba, balle wani ya tsara. Ga dukiya a hannunka amma kana shan wahala. In arzikin ƴaƴa ne Allah ya baka, sai ga ƴaƴan amma ba sa samun farin ciki da kwanciyar hankali, babu, gaba ɗaya babu. Idan ilimi Allah ya baka, wa barakatul ilm, sai Allah ya shafi albarkan ilimi, sai ga ilimin amma ba shi da albarka. Kuma kai da ganin karatu wani, wallahi ka san ba shi da albarka. Wallahi da ganin karatu wani ka san ba shi da albarka, amma da ganin karatun wani ka san wallahi wannan karatu shi da albarka. Da ka je ka ɗauko malamai da yawa, idan ka gwama za ka iya gane cewa karatun wani ya fi na wani albarka. Idan za a gane shi ne wanda mutane suka fi amfana da karatun shi, to alama ne na cewa karatun shi ya fi na sauran albarka. An ce ya yi karatu, Amma shi kaɗai yake amfana da karatu. Kai, wani ma shi kaɗai ɗin ba ya abu da shi da karatun shi karanta shi. Ina fata an gane da kyau. Suka zo wani kuma ɗalibin ɗalibin shi ne, amma mutane suna, al'umma tana amfana da karatunsa. To kaga albarka kenan a cikin ilimi, kana aiki da shi kuma kana kiran mutane zuwa ga yin aiki da shi. To idan mutum ya dimanci zunubi, sai Allah ya shafe albarkar da ke cikin ilimin gaba ɗaya. Shi zama ga ilimi amma ba albarka. Shi kanshi bai yi amfani da shi ba, balle kuma ya kira wani zai amfani da shi. Ita kansa kamar ba malami ba, kamar ba masani ba, masani ne. Wa barakatul amal, sannan Allah na shafe zunubi, na jawo a shafe albarkan aiki. Ko wani irin aiki kake yi, idan dai ka mai da saɓon Allah ya zama ita ce rigan jikinka, ita ce wannan da kake sawa, ita ce ya ciki da jamfa, to Allah zai shafe albarkan aikin. Ko ofis a baka, ka ga wani ya riƙe ofis ɗin ya amfana, ya amfanar, amma kai kana ofis ɗin, kai kanka kana cin wuya. Saboda albarkar da ke cikin ofis ɗin Allah ya ɗebe ta. Kowane irin aiki kake yi, matuƙar ka dimanci saɓon Allah, to Allah zai shafe albarkar da ke ciki saboda zunubi. Wa barakatu da'a, sannan in ma na biyayya ne, Allah zai shafe albarkar da ke ciki, ba za ka samu abin da kake so ba. Wa bil jumla, ma ce kai a dunkule dai, tamhaqu barakatu dini wa dunya, tamhaqu barakatu din wa dunya. Shi zunubi yana jawo Allah ya shafi albarkar rayuwar mutum duniya da lahira, a shafe albarkar rayuwarka duniya da lahira. Shi yasa duk wanda ya dimanci saɓon Allah, to na daga cikin ukuban da Allah.